Masu sauraro, assalamu alaikum. Barkanmu da safiya, da fatan an wayi gari cikin ƙoshin lafiya. Yau take Alhamis, 18 ga watan 4 na shekara ta 2024. Kasance tare da mu a cikin labaran namu na hantsi. Daga ni naku wadda zan karanto muku labaran kuma in fassara, Ismail M. Jafar.
A cikin labaran za ku cewa EFCC ta gurfanar da tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello a gaban babban kotun tarayya da ke Abuja. Wannan na zuwa ne bayan jami'an hukumar sun gamu da cikas a yunkurin cafke Yahaya Bello. Ana tuhumar Yahaya Bello ne da wasu mutum uku da wawure naira biliyan 84. Haka zalika EFCC ta gargaɗi dukkan masu kawo mata cikas yayin gudanar da aikinta na doka a Najeriya. Hukumar ta ce doka ta tanadi ɗaurin aƙalla shekaru 5 kan duk wanda ya hana ta aikinta. Wannan na zuwa ne bayan diramar da ta faru a gidan Yahaya Bello da ke Abuja. Haka zalika masana dama sun bayyana cewa daga bisani babban kotun jihar Kogi ta hana EFCC ta kama ko kuma tsare Yahaya Bello, inda suka bayyana cewa doka za ta yi aiki dukkan wanda ya hana a bincike wanda ake tuhuma da aikata baɗala. 'Yan bindiga sun kewaye ƙauyen Anguwar Danko a ƙaramar hukumar Birnin Gwari a Kaduna. Rahoto ya nuna cewa yanzu haka 'yan ta'addan sun tasa gwabban mutane zuwa cikin daji. Lamarin da ya yi muni kuma da yiwuwar an yi asarar rayuka a harin na yammacin jiya Laraba. Haka zalika al'umma dama sun bayyana cewa suna fuskantar matsan hare-hare, musamman ma a yankin ƙauyukan, inda suka buƙaci gwamnatin tarayya da kuma gwamnatin jiha su kawo musu ɗauki, wadda ganin cewa lamarin bai ƙara faruwa ba. Yayin da ake shirin binciken gwamnan Nasiru El-Rufa'i, majalisa ta tura saƙon gargaɗi. Majalisar dai ta gargaɗi ɗan tsohon gwamnan jihar Bello El-Rufa'i kan barazanar da yake yi mata. Hakan dai bai rasa nasaba da shirin binciken mahaifin nasa da ake yi. Masana dama dai sun bayyana cewa ana zargin El-Rufa'i da ciyo bashika a jihar Kaduna, inda aka bayyana cewa za a gurfanar da shi a gaban majalisar domin bincike, ganin cewa an tabbatar gaskiyar al'amarin. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yaba wa Dangote ganin yadda ya sauke farashin man diesel a faɗin Najeriya, inda shugaban ƙasar ya bayyana cewa ya yi farin ciki sosai ganin cewa nan ba da jimawa ba kayan abinci da kuma kayayyaki za su fara saukowa a faɗin Najeriya, inda ya bayyana cewa Dangote mutum ne na gari da ya la'akari da halin da 'yan ƙasa suke ciki ya sauke farashin man diesel ɗin. Haka zalika ya ƙara da cewa ya kamata 'yan kasuwa su ma su yi koyi, ganin cewa dukkan abubuwan da ake tunanin su ne masu hauhawar farashin kayan abinci an fara sauke su, inda ya bayyana cewa ko a yanzu dalar Amurka kullum tana ƙara yin ƙasa, ya kamata a samu sauƙin kayan abinci a faɗin Najeriya. Shugaban ƙasar ya ƙara da cewa al'ummar Najeriya zuba ido ganin cewa nan ba da jimawa ba dalar Amurka za ta karye wa wasu a faɗin ƙasar. Musa Ilyasu Kwankwaso ya yi martani kan binciken Abdullahi Umar Ganduje da gwamnatin Kano ke yi, inda ya bayyana cewa Kwankwaso ƙoƙarin kawo rigima yake yi a APC saboda ya samu shiga. Haka zalika ya bayyana cewa jam'iyyar APC ba ta amshi dukkan wani ƙorafe-ƙorafe na ziga da suke kaiwa ba kan Dr. Abdullahi Umar Ganduje, inda ya ƙara da cewa shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu mutum ne wanda ya san abin da yake yi kuma wasu yadda ya san ƙoƙarin al'umma. Haka zalika ya bayyana cewa shugaban ƙasar Najeriya mutum ne mai son zaman lafiya, don haka ba zai buƙaci dukkan wani gulma ko kuma raɗe-raɗi da za a kan tsohon gwamnan jihar Kano ba. Nasir Ahmed El-Rufa'i ya tona yadda gwamnoni ke yin maguɗin zaɓe, inda ya bayyana cewa da yawa gwamnoni na yin shirya maguɗin zaɓe tun daga jihar su. Haka zalika ya bayyana cewa akwai abubuwan da ya kamata in ana so a gyara zaɓen Najeriya hukumar zaɓe ta bi, ganin cewa an kauce wa maguɗin zaɓe a faɗin Najeriya, inda ya ƙara da cewa al'umma dama suna wucewa rumfunan zaɓe a faɗin ƙasar su kada ƙuri'a, amma daga bisani sai a canza musu yanayin zaɓen su. Haka zalika ya ƙara da cewa yana roƙon gwamnatin tarayya ta saka ido wajen ganin cewa an gyara zaɓe a faɗin Najeriya. Hakan shine zai sa ƙasar ta zauna cikin lafiya da kuma samun kwanciyar hankali, inda ya ƙara da cewa al'umma dama dukkanin abin da suke zaɓa mafi akasari ba shi ake ba su ba.
Hukumar kula da gidan gyaran hali ta ƙasa reshen jihar Legas ta tabbatar da ɗauke Bobrisky daga gidan gyaran hali na Ikoyi zuwa Kirikiri. Jami'an hukumar ta tabbatar da cewa an ɗauke shi ne daga Ikoyi ne cikin ƙarshen makon da ya gabata, ya kuma bayyana dalilan da ya sa hukumar ta yi haka. Haka zalika an bayyana cewa yana bin doka da oda a gidan yarin, inda suka ɗauke shi suka bayyana shi a matsayin mai yin biyayya. An bayyana cewa rikicin Isra'ila da kuma Iran zai iya zama yaƙin duniya na uku idan ba a bi a hankali ba, inda masana dama suka bayyana cewa al'umma dama na tofa albarkacin bakin su ganin yadda rikicin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa. Sai dai masana dama sun bayyana cewa za a hau teburin sulhu nan ba da jimawa ba, inda aka ja kunnen Isra'ila gami da Iran, ganin cewa Isra'ila ne ta fara kai hari a Iran. Sai dai masana dama sun bayyana cewa idan Isra'ila bata ja hankalinta baya ba, to za a iya samun babbar matsala, kuma hakan ka iya zama yaƙin duniya na uku, inda masana dama suka bayyana cewa nan ba da jimawa ba za a yi sulhu, ganin cewa abun bai ƙara ta'azzara ba. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi martani bayan rage farashin man diesel da Aliko Dangote ya yi. Tinubu ya ce ya ji daɗin wannan mataki da attajirin ya ɗauka a matatarsa. Hakan ya biyo bayan rage farashin na man daga 1,200 zuwa ₦1,000, inda a baya ma Dangote ya ƙara rage shi daga ₦1,500 zuwa 1,200, yanzu ya ƙara rage ₦200 ya mai da shi ₦1,000. Haka zalika an bayyana cewa hakan na da nasaba da samun sauƙi da za a yi a cikin faɗin Najeriya nan ba da jimawa ba. Najeriya ta shiga sahun wasu manyan ƙasashe yayin da Tinubu ya ƙaddamar da wani sabon tsarin aiki da zai ceto dala biliyan 4 duk shekara, inda aka bayyana cewa al'umma dama za su samu jin daɗi ganin cewa yadda farashin dalar zai sauka a faɗin Najeriya. Mutum ɗaya ya mutu yayin da 'yan bindiga suka buɗe wuta kan motar bus wata a titin Abuja zuwa Lokoja. Haka zalika an bayyana cewa an yi asarar ran mutum ɗaya, sai dai masana dama sun bayyana cewa jami'an tsaro sun bazama lunguna da saƙo na dajin ganin cewa an ƙwato dukkan wanda aka tafi da su. Rundunar sojojin Najeriya ta bayyana shirin gina gidaje domin ba sojojinta idan sun yi ritaya. Haka zalika babban hafsan sojin Laftanar Janar Tarin ya bayyana cewa za a gina gidajen ne ganin cewa an mallakawa dukkan wani soja da ya ritaya mallakinsa, inda ta bayyana cewa hakan zai ƙara ƙaimi a sojoji wajen ganin cewa suna yaƙi da 'yan ta'adda yadda ya dace. Shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya bayyana cewa rikicin cikin gida da ke ƙoƙarin kunno kai a APC wannan ba komai ba ne illa munafurce-munafurce da ake ƙoƙarin yin zagon ƙasa a jam'iyyar a zaɓen shekara ta 2027, amma ya bayyana cewa nan ba da jimawa ba za su kamo bakin zaren, inda ya ƙara da cewa 'yan Najeriya na ganin alfanun mulkin APC yanzu a faɗin ƙasar. Ya ƙara da cewa al'umma dama na farin ciki ganin da ake samun ci gaba a faɗin Najeriya. Ruwan sama da aka yi kamar da bakin ƙwarya na awanni 12 ya tafka ɓarna tare da jawo asarar rai a birnin Dubai. Haka zalika an bayyana cewa al'umma dama sun bayyana yadda ambaliyar ruwar ta yi mummunan ɓarna a birnin Dubai ɗin, inda aka bayyana cewa masana dama sun bayyana cewa rabon da a samu irin wannan ruwan an kwana biyu a faɗin Dubai ɗin.